Salamu ala man unzila alaihi alquran wa huwa Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi. ‘Yan uwa masu girma, wannan hutuban a taƙaice bayani ne har ila yau akan Alkur'ani mai girma, musamman musamman kuma ga masu karanta Alkur'ani. Can baya, wancan mako, ai magana akan falalan wannan littafi, wadda a cikin bayanin da ya gabata Allah ta'ala ya kalubalanci duniya, duniyan Larabawa wa'yancan wanda suke jin Larabawa mai kyau, ba na yanzu ba. Ya ce su kawo kwatankwacin Alkur'ani, su kawo sura 10, kai su kawo sura ɗaya, sun kasa. Wannan ayar na karanta ta a wancan mako da kuskure a cikin Bakara. Allah ta'ala a cikin wannan ayoyin na Bakara yana cewa ne, ya ku mutane, mu muka halice ku. Allah shi halicci kowa da kowa, babu wanda halicci kansa. To a bauta ma Allah shi kadai wanda shi halitta, shi ya halicci sama, ƙasa, duk abin da kake gani nashi ne. Ba komai naka, komai baka da shi naka. Duk hayaniyan da ake a yau cewa an ci gaba, yanzu akwai IT, akwai waye, akwai waye, duk bagu ne kawai. Kwakwalwan da ya aikin a gidanku ka samo shi? Ai Allah ya bada kwakwalwan yin. Kuma tun ba yau ba an yi abin da ya fi aikin wannan zamanin. An yi Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, wanda shi iska ma yake hawa. Kana wani aiki, iska yake hawa, ya ce ta tsaya, ta tsaya, ta daskare. Ya hau, ya ce da wane da wane da wane duk ku hau, su hau. Ya ce zan sauka a China, ta tsaya a China, ya sauka. Wani aiki zaka nuna musulmi? Saboda haka kar mutane hankalinsu ya ɓace saboda wani bayani wai ana wani zamani an ci gaba. An ci baya. Duk wanda ya bar Ƙur'ani ya ci baya. Ƙarya yake yi, ya ci baya. Shi yasa Allah ta'ala ce duk duniya a kawo sura ɗaya, aka kasa. Ya ce kuma daman za a kasa ɗin. Mu da aka ma irin wannan gata, kana da abin alfahari, yana magana da kansa, yana kare kansa, ko ba a kare shi ba? Kana taraddadi, kana bin mutane wayanda ba su ran lahira ba. Ƙur'anin nan dole a girmama shi, dole a girmama masu karanta shi da masu haddace shi. Idan ma ba a yi ba, Allah ya riga girmama su. To masu karatu su sani, ba karatu kawai ba, mai karanta Ƙur'ani da haddace Alƙur'ani, Allah ta'ala ya ce ya musu yabo, ya ce waɗanda suke karanta wannan littafi a cikin Suratul Sad aya ta 27 zuwa 29, ya ce masu karanta wannan littafin, kaga yabo ne. Sa'annan suna tsaye da sallah, magana ce ta ibada gabaki ɗaya, ba a barin su a baya. An ambaci sallah ne a buga misali saboda girmanta. Duk wani ibada, masu karanta Qur'ani a same su a gaba. Sa'annan a duniya ma kar a bar su a baya. Allah ta'ala ce waɗanda suke ciyarwa daga arzikinsu, daga dukiyansu, suna ciyarwa a ɓoye, suna ciyarwa a bayyane, suna da wani kasuwanci wadda suka yi haɗaka da Allah, wadda ba za ta yi tasgaro ba. Wannan saye da sayarwa babu asara, tijaratan lan tabur. Allah ne faɗa wannan da kansa. Ashe makaranta Ƙur'ani suna neman duniya, domin idan baka samu ba, yaushe ka ba wani? Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Shi yasa irin su Usman bin Affan, biliyoniya ne shi, kuma yana sauƙi Qur'ani a cikin kwana 3. Biliyoniya. Duk wani taimako da ake buƙata Usman ya ba da shi, radiyallahu anhu. Kai, an kai darajar da aka ce je ka abu daga dama, an riga an yafe maka ya Usmana. Allah da kansa yana jin kunyansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam san da ya bashi ayansa guda biyu daban-daban, ɗaya ta rasu ya bashi, ta rasu ya ce damuna da wata damun baka ya Usmana, saboda karamci ga Qur'ani. Sa karka yadda dan ka da Qur'ani ka zama wani ustaz, kana wani kekkebe a masallaci. A shigo a buga da kai, ka zama komai yadda ake zama, ka ba da dukiya mutane su ga misali, ka karanta ka ɗabbaka. Yanzu mun kai lokacin da zai ka samu ustazai suna gefe, su dai kawai suna ta fama sai an kawo fi sabilillahi. Ka shiga kasuwa kai ma.
Wannan shine tabbaka Alƙur'ani. Kuma kafiri ma ya shiga aka bashi, bare kai. Ka Ƙur'ani ba littafin da ke sa mutum ya zamanto baƙauye ne ba, ko ya zamanto miskini, ko ya zamanto bai san zamaninsa ba. Ka gaya musu abin da suke cikin zamaninsu, kuma ka gaya musu Ƙur'ani. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yabawa masu Ƙur'ani a wurare daban-daban. Zaka ji yabo, ya ce kai, ni fa ban halicci sammai da ƙasa a banza ba, in ji Allah. Ba dan wasa na yi su ba, ba dan wargi ne sama da ƙasa ba. Wannan zato ne, mummunan zaton kafirai, kuma azaba yana jiran kafirai. Ya Allah ta'ala ce, shin kuna zaton ne zan sanya waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai? Ana magana fa akan masu Ƙur'ani ne. Zan sanya su kamar masu barna a ban ƙasa, kal mufsidina fil ard, am naj'al al muttaqina kal fujjar, ko zan sa masu takawa kamar al fujjar, fajirai, mabarnata? Sai Allah ta'ala ce kitabun. Da yawa innan maganganun manya manya, sai ce kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Littafi ne mun saukar da shi zuwa gare ka mai albarka. Saboda masu wannan ba sa wa'ancan abubuwan, ba su ɗauki duniya abin wasa ba, sun ɗauke ta wajen bauta. Liyadabbaru ayati, suna tunani akan wa'annan ayoyin, sa'annan suna wa'azuwa da wa'annan ayoyin. Masu hankali kenan. In ka ga dama ka ce duk wanda baya karanta Alkur'ani yana taɓuwan hankali, komin hankalinsa kuwa. Kuma idan baya ɗabbaka Ƙur'ani yana cikin marasa hankali. Liyadabbaru ayati wal yatadhakkara ulul albab. Shi yasa da an saukar da Qur'ani akan duwatsu, da kaga Zuma Rock ta farfashe ta zama gari saboda tsoron Allah. Amma dan adam saboda girman kai, ga kan nasu dan kankani, amma sai ka samu ba ruwansa da Alqur'ani, yana yawo ko ya damu, sai ya shiga kabari ya gane. Shi yasa Annabi rahama yake cewa gobe kiyama mahaddatan Qur'ani, masoya Qur'ani, Qur'ani ba zai bar su ba sai ya kai su aljanna. Kai da ya bayani ya ce duk wanda ya haddace Bakara da Ali Imran za su tsaya a gabansa, za su cece shi, za su ce ma Allah, wane ya haddace su, ya haddace mu? Sai a ce to a raka shi aljanna. Sai turanci kawai kamar aku, kaga mutane kawai suna ta turanci ba yaren garinsu ba. Idan ai maganar Qur'ani sai ya ce na ustazai ne. Ustazan ma ba a girmama su, ba a girmama su, a walakance an ba su zakka. Da yake shi ya bar kasuwa, ya bar ofis, ya bar komai, shi ba bai fahimci Alkur'anin ba. Ai manya-manyan sahabbai biliyoniya ne su. Abdurrahman bin Auf biliyoniya ne shi. Wayannan su ne mutanen Alkur'ani. Sai na Abubakar ba talaka ba ne, mai kuɗi ne, hamshakin mai kuɗi. Ai da za a yi hijira, ba da dan yana da kuɗi ba, ba zai iya ɗaukar ɗawainiyar hijiran da aka yi ba, da abin hawa da komai da 'yan security. Tun baya ba akwai security. Saboda masu Ƙur'ani a farka, a haɓaka masu karantawa, a ƙara adadin, a kimtsa, a yi shiri, a gyara tafiya, domin tafiya ta riga ta lalace. Allah ya tsare mana imaninmu. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba